Kamar da ka sani, mun zo nan gurin ne domin bincike. Akwai zargi na ana canza buhuna na kayan tallafi da gwamnati take bayarwa. Wannan mun ga hoton mai girma shugaban kasa. To, kayan tallafi ne wanda dama dai yana zuwa wajen al'umma ne, kuma zai zo wajen al'umma, kuma don al'umma kawo shi. To, yanzu muke zargi bisa kwakwaran hujjoji cewar ana canza waɗannan buhuna, ana juya su, ana sa wani 'yan kasuwa wanda za a iya ɗauka aje a kai su kasuwa. Yanzu misali, wannan shinkafa kana kai ta kasuwa, dama ta ɓata. Amma wannan kai ta kasuwa, ba wanda zai saya, zai ga hoton shugaban ƙasa an rubuta cewar kada a saya. To, amma wannan da kai ribagen, in ka kai ta kasuwa, automatically dama ba wanda zai ce. Kuma ko kalla nan gurin, nan ba rice mill ba ne, ba rice milling ba ne, nan warehouse ne. To, a gurin a idon hukuma mu yanzu wannan wani illegal activity ake. Abinda ake nufi da illegal activity, wani abu ake yi na abin da yake na laifi. Wannan abin da ake, idan ba shine almundahana ba, in ba shine rashawa, in ba shine almundahana ba, to me almundahana? An bayar da abu don al'umma, an kawo kuma don al'umma su amfana, kuma yau aka tsinci kai gashi ana canza shi. In ka duba can, gashi nan injin man keke ne wanda ake sa wannan mashin din da yake. Wannan yana maka irin level of magnitude na aikin da ake. Saboda haka mun zo nan gurin mun gani, kuma mun zo nan da duk takardun kotu da ya kamata, wanda dama ba ma irin wannan aikin sai mun zo takardun kotu. Kuma bayan nan za mu tabbatar da cewar mun ɗauki mataki na shari'a, kuma da matakin da abubuwan da doka ta tanada.
To, kamar kenan yanzu za mu iya sai tireloli kamar guda nawa?
Trailer 28 ne bisa bincike ya tabbatar, amma yanzu za mu bar ma'aikatanmu za su ɗauki inventory ɗaya bayan ɗaya, sannan za mu ƙulla gurin, za kuma mu ɗauki matakin doka bisa tanajin doka. In ka ce trailer 28, idan ka ce so 600, zai baka adadin number. Idan ka ce kuɗin da ake sayan shinkafa yanzu naira 82,000 zuwa da uku, to zai baka kusan naira miliyan 1,000 da wani abu, miliyan 1,000 da wani abu. Sau da haka wannan shine abin da muka tarar a nan gurin. Kuma kamar yadda na faɗa, kun gani daga idan ku, ga sunan, ga buhunan, ga su ma buhunan.
Wannan kenan yanzu an kama wani ne ko ba kama ba?
Muna da mutum ɗaya a halin yanzu a hannunmu, kuma bincike zai tabbatar da su waye suke da wannan gurin. Ba zan faɗi cewa ga abin da matakin za mu ɗauka ba, amma yanzu nan insha Allah kafin rana ta faɗi zan tabbatar da na sanar da mai girma gwamnan Kano, shi ma kuma akwai wanda zai sanar da su akan cewar ga irin abin da muka tarar. Kuma za mu yi gargaɗi da duk wani mutumi wanda ya san ana yin wannan abin a shagon ko a warehouse ɗin shi. Matakin farko dai shine duk wani fili da aka baka kai gini, ka ɗauka cewa fili na hukuma. Kuma yin abin da yake na laifi a fili da aka baka da kace za ka yi, na tabbatar cewa akwai purpose ɗin da suka ce za su yi wannan abin. Ba su ce za mu zo mu yi ribagin ba, ba su ce za su yi. To, za a iya, hukuma za ta iya amfani da wannan, gwamnati za ta iya amfani da wannan ta karɓa wannan gurin daga kanka. Je ka ce mu waya ai saya ne, ai gona ce na je saya, ka aje wannan. Akwai Land Use Act da ta ba da dama ga ma abin da za ka yi da fili da guri. To, wannan gurin na tabbatar da cewa wanda ya karɓi gurin nan bai ce za mu rinka zuwa mana ɗaukar kayan gwamnati in an bayar don a ba talakawa za a canza ba. To, kuma mun tabbatar cewa gwamnati kuma ba ta ɗauki wannan abin da sauƙi ba, domin ba za a yiwu a ce kawai a bawa mutum guri ƙato don saboda yana ganin cewa akwai 'yan canji a aljihunsa, to shikenan kuma sai ya zo ya ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan. Yanzu kai ka tambayi kanka, iya wannan yanzu in ka batta za ta rage raɗaɗi? Ba ina abin nan ba ne, akalla ni daga ƙauye nake, ba ƙaramin raɗaɗi za ta rage na irin matsalolin da ake ciki ba. Wannan shinkafar in ka ɗauke su ga su. So wannan shine abin da muke yi, za mu ci gaba da kuma yi, kuma za mu ƙarfafa, because za mu yarda cewar wannan abin shi yasa kowa idan ka tashi ma aka ce ana yi mai ai an ce menene gani a ƙasa ko ana biki a gidanku. To, yanzu waɗannan abubuwan sun isa suna cewar ga abubuwan da suke hana wani lokacin a gani a ƙasa.
To, in aka je shari'a kenan yanzu kana nuna cewa za a iya kwashe wurin daga wanda
Ai ba sai an je shari'a ba, Abdulatif. Wannan za mu iya, ba ina son faɗi ga abin da za mu yi ba. Za mu yi wa mai girma gwamna recommendation ne, kuma za mu gaya masa cewa ga irin abin da ake, kuma bai kamata gwamnatin jiha a matsayinsa na mai girma gwamnan Kano ya ƙyale a cigaba da irin wannan ba.